Matakin nan da ake ƙoƙarin zuwa na problème kin tsakaninmu, a fara sanyo ikuna ciki na Libi ko kuma 'yan bandi na Libi. Wallahi kan mu je can. Idan muka je can, na rantse da Allah ina da yakini wani ko awa ɗaya ba zai iya ƙara inda yake ba. Idan dai ta wannan ƙarfin za a je, wani awa ɗaya ba zai iya ƙara inda yake ba. Amma wautanmu ɗaya mu fara sanyo harkar iko a tsakanin abin da yake tsakanin mu fara sa wannan, saboda wauta ce. Kowa yana da iya bakin nashi ƙarfi da yake da shi, wanda kuma in muka yi amfani da cewa wannan ƙarfin da muke shi muna da a yanzu za mu amfani da shi akan yan uwanmu, to billahi lazi la ilaha illa huwa, ba abin da za mu samu na riba face asara. Saboda yau su wanda za su cuta man nan ba ɗan ƙasarsu ba ne, ba su da alaƙa da shi, ba ɗan uwansu ba ne. Da kai da kace a taya cuta ma wani da wanda aka cuta ma su duka ɗaya take wurinsu. Amma ina so in gaya muku, in aka ce ta haka za a, na rantse da girman Allah akwai mutane da yawa awa ɗaya ba za su iya ƙara inda suke ba. Awa ɗaya wagga ba za su iya ƙara inda suke zaune ba. Da wannan nake kira, duk abin da za mu yi, mu yi regilanta tsakaninmu Nijeriya Nijeriya. Wannan shine kawai kiran da nake. La famille, ku yi partage. Yau mutumin kirki ya cinye dukiyar al'umma, ko kuma in ce an ba shi amanar dukiyar al'umma ya cinye, ya ci amana kenan. Dukiyar al'umma wadda ake buƙatar wannan dukiyar a tattara ta kai muzalin da za a iya zuwa cikin wani ƙauye da Allah bai azurta su da ruwa ba, a gina musu ruwa su sha, a samu albarka. Yau kai wannan albarkar ta ita ce ka tattare duk kai ɗaya ka handame. To kaga ita duniya duk yanda kake so ka gabatar da kanka matsayin kai mutumin kirki ne a cikin mutane, to kuskure kawai kake tafka. Paske menene? In kai har mutumin kirki ne, zuciyarka mai kyau ce a cikin al'umma, Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne yake iya fiddo ka da cewa kai mutumin kirki ne kuma a idon al'umma, kuma zai yi tasiri. Amma kaga yau shukar da kai ta yi tsiro, irin duk mutuncin da kai muna uwayenmu kaza, uwan ba su ba mu tarbiyya, muna zagi. Ni kuma kaga an taɓa irin wannan, aka tara dukiya a al'umma ƙarƙashi na da niyyar a taimaka musu, suna cikin gidajen kasance wani hali. Sai da na fiddo ta tiriyan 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 tiriyan, ba abin da ya ciwon kai. Na ɗauke su na je ni ma na miƙa su. Amma kaga mu kake cewa ai ba mu da kirki, mun ba mutanen kirki ba ne, mu ɗiyan marasa tarbiyya ne, ba mu da sana'a yi. Yau kuma mai sana'a shine cinye kuɗin mutane, mara sana'a su kuma an ba su ba su ci ba. To ya kenan? Mu je ne.
Dabar mu abin da muke so ka gaya mana, wai kai wane ne ubanka cikin hukuma ta mulkin CNSP? Partage la vidéo, la famille. Kamar abin da babu kyau, kai duk lokacin da wata matsala ta faru sai kai ƙoƙarin cewa kai za ka iya kira ga hukuma su kama mutane. Mai faske abin da nake so ka gane, babu gwamnati ta zo bata taba zauwa saboda zalunci ba, gwamnati sai dai ta zo saboda ta yi maganin zalunci, ta tsaye da adalci. Mai kai mutum ne wanda Allah ya sa maciyin amana ne, azzalimi ne, mutum ne wanda kai baka ƙaunar gaskiya. Duk lokacin da aka samu matsala da kai, ka tsaya a fahimci juna da kai. In aka fahimci juna da kai, mai baka buƙata haka, sai dai kai ƙoƙarin a saurare ka, amma kai baka iya ka saurari mutane. Duk irin yadda kake tunanin hankalinka ya kai, yana iya bai kai wurin ba. Yadda kake tunanin wani bai da abin da zai faɗa ma, tana kasancewa shina da abin da kai zaka karuwa da shi fiye da tunaninka da hankalinka. Me ba a rayuwar duniya ka zamto munafiki kuma kai tunanin dukkanin al'umma za su goyi bayan ka. Sa jamen. Kowa ya zo ya gaya ma gaskiya, kai baka santa ba. Kamar mutanen da kake so ka tozartar da sun hika mutunci a idanuwan mutane, sun fi ka kima da daraja. Me kuma da duk in za ka magana sai ka ce an ba mu kuɗi muna zage-zage. Me ba uban da ya ɗauki dala ta ya ba mun, ka ce duk uban da ya taɓa ɗaukar dala ya ba mu, ya ce dan mu je mu ci mutuncin wani, ko mu in dai har bai hito ya ce bai ya taɓa ba mu kuɗi, to uban shi ya ci uwa ta yi. Yan vesil vater shiyan yan guro gurman shamo. Bai wannan abin da kuke mana ba adalci ba ne ba.
Bura uban banza, bura uban wohi ce, ba mu ɗaukar ta Allah mu wannan iskancin duka ba mai ɗauka ta. Sakare kawai. Ka kasance azzalimi, kana cin amana, mutumin da babu adalci, me kuma a haka kake tunanin kai jama'a za su sauraron ka? Sa jamais. Attention, imbécile. Bab, partagez la vidéo, les gars.
Muka ɗauko ta. Ya kamata a ce da muka ɗauko wannan hanya ba waɗansu yara za su sa can dabar ba suna zakkuwa suna yaƙata ba. Su da kansu za su zakkuwa mu tattauna. Kuɗaɗe da suka ce suna buƙatar su. Waje
Babu babban matsala a rayuwa kamar kai ka kasance maciyin amana ne, ɗan da bai san amana ba. Amana abu ce mai nauyi. Annabi yana gargaɗi kowane lokaci ga kasancewa ga mutanen da suka kasance maciya amana. Yau kai Muhammad da mutumin kirki ne, da mutum ne mai adalci, bai kamata ba ka kalli grand frère sai Cani ka ce wai shi ne ba mutumin kirki ba, da kuma wai in Muhammad guda abokan kiricin harkokinka. Kai Muhammad, ka kasance munafiki, kana daga cikin ayyukan zalimu. Kai ba ka so a gaya ma gaskiya, amma kuma kake so ka gaya mutane gaskiya. Mutane ɗiyanka ne, mutane ba ɗiyanka ba ne. Sannan mutane ba 'yan gidanku ba ne ba, ba daga cikin mahaifiyarka suka hito ba, balle kai ka ce dole sai ka gaya musu gaskiya. Kai baka santa ba, inda ka san gaskiya ko kana aiki da gaskiya, zalunci ba aikin ka ba ne ba. Abin da aka tuhume ka shi ko ina kana aika kana bayani, ba wai ka ce lalle dole sai an tarka. Uban wane ne kai? Kai ni ce uban wane ne kai da lalle dole kai sai an same ka inda kake so a same ka? Uban wane ne kai? Kai da baka tsaya wurin mutane kai magana, lalle dole sai an zo inda kake. Uban wane ne kai? Wane ne? Duk uban da ke kallon ka da mutunci yana kallon ka da mutunci lokacin da ka kasance kai ba azzalumi ba ne. Matukar ka koma hanya ta zalunci, hanya ta cin amana, babu wani mahaluki duniya wanda zai ƙara yarda da kai har abadan lillahi. Duk duniyar nan kowa yana tsoron wanda zai ci amana ta, kowa yana tsoron wanda zai zalunce shi, kowa yana tsoron maciyi haram, mashayan haram, mastirtir haram. Ka kama jikin.